Jama'a, Assalamu alaikum. Ga labaran duniyar tare da ni Amamatu Abubakar daga ofishinmu da ke Sokoto. Jam'iyyar ADC a Sokoto ta zaɓi tsohon mataimakin gwamnan jihar Honorable Manar Muhammad Ɗan Iya a matsayin wanda zai mata takarar kujerar gwamna a jihar. Sanata Aminu Waziri Tambuwal ya ce ba zai sake tsayawa takarar sanata da yake kai ba. Rikicin PDP ya ƙara tsananta yayin da Anyanwu ya nemi a gurfanar da Wabara da wasu membobi. Ga cikakkun labaran duniyar. Tsohon mataimakin gwamnan jihar Sokoto kuma fitaccen ɗan siyasa Munir Muhammad Ɗan Iya ya bayyana matuƙar godiya da masu ruwa da tsaki da 'yan siyasa da magoya baya, bayan bayyana shi a matsayin wanda zai yi masabuwar tafiyar jam'iyyar ADC takarar gwamnan jihar a shekarar 2027. Ɗan Iya, wanda ke riƙe da sarautar Walin Sokoto, ya musamman gode wa tsohon gwamnan jihar kuma tsohon kakakin majalisar wakilai ta ƙasa Aminu Waziri Tambuwal bisa goyon baya, shawarwari da kuma gudunmawar da yake ci gaba da bayarwa wajen bunƙasa harkokin siyasar jihar. A cikin wata sanarwa da mai magana da yawunsa Aminu Abdullahi Abubakar ya rabawa manema labarai, tsohon mataimakin gwamnan ya bayyana cewa amincewar da shugabannin jam'iyya, dattawa, abokan siyasa, matasa, ƙungiyoyin mata da sauran masu ruwa da tsaki suka nuna masa babban nauyi ne da ke buƙatar haɗin kai, gaskiya da sadaukarwa domin ci gaban jihar Sokoto. A wata mai kama da wannan, Sanata Aminu Waziri Tambuwal ya janye daga takarar kujerar sanatan Sokoto ta Kudu a zaɓen shekarar 2027 mai zuwa. Haka kuma, rahotannin sun bayyana cewa ya maye gurbinsa da Faruku Malami Yabo a matsayin sabon ɗan takarar kujerar. Lamarin dai ya jawo cece-kuce a siyasar Sokoto, musamman ganin irin tasirin da Tambuwal ke da shi a siyasar jihar da Arewa da Najeriya baki ɗaya. Masu sa ido kan siyasa na ganin cewa hakan na iya zama wani babban sauyi a tsarin siyasar Sokoto gabanin babban zaɓen shekarar 2027. To, waɗannan labaran na zuwa muku ne daga nan kafar yaɗa labarai ta ATS Hausa da sauran kafafen yaɗa labarai a nan Najeriya da kuma Jamhuriyar Nijar. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya miƙa takardun neman tsayawa takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar Afirka ADC a hedikwatar jam'iyyar da ke Abuja, a wani mataki da ke nuna shigarsa a fafatawar neman tikitin shugaban ƙasa na jam'iyyar gabanin zaɓen shekarar 2027. Haka kuma, tsohon gwamnan Rivers kuma tsohon ministan sufuri Rotimi Amaechi shi ma ya miƙa takardunsa domin shiga takarar. Wannan na zuwa ne kwana guda bayan fitaccen masanin tattalin arziki kuma ɗan siyasa Muhammad Hayatuddin ya miƙa nasa takardun a ranar Laraba, inda ya buƙaci 'yan Najeriya da su fifita cancanta, ƙwarewa da nagarta shugabancin sama, ba batun shiya ko yankin da ɗan takarar ya fito ba. Masu sa ido kan harkokin siyasa na ganin cewa yawaitar manyan 'yan siyasa da ke shiga takarar a jam'iyyar ADC na nuna yadda sauyin lissafin siyasa da sabbin haɗaka ke ƙara ɗaukar hankali yayin da ake tunkarar babban zaɓen 2027. Ya ce 'yan Najeriya sun cancanci rayuwa mai inganci, tsaro mai ɗorewa, cibiyoyi masu ƙarfi da kuma tattalin arziki da zai samar da damammaki ga kowa da kowa a faɗin ƙasar. Sabbin matakan da ke ƙaruwa a cikin jam'iyyar ADC na ci gaba da sauya yanayin siyasar Najeriya, yayin da jam'iyyu da masu neman takara ke ƙara shirye-shiryensu domin babban zaɓen shekarar 2027. Rikicin cikin gida da ke addabar jam'iyyar PDP ya sake ɗaukar sabon salo a ranar Alhamis. Babban sakataren jam'iyya na ƙasa Samuel Anyanwu ya buƙaci a gurfanar da Sanata Adolphus Wabara, Kabiru Tanimu Turaki da wasu mutane kan zargin yin kwaikwayon shugabanci. Da yake jawabi ga manema labarai a sakatariyar jam'iyyar ta ƙasa da ke Wadata Plaza a Abuja, Anyanwu ya bayyana cewa tuni suka aika koke ga rundunar 'yan sanda da kuma hukumar tsaro ta DSS domin gudanar da bincike kan lamarin. Mun rubuta wa 'yan sanda da DSS kan batun yin kwaikwayon shugabanci. An gayyaci Adolphus Wabara, Kabiru Turaki da sauran waɗanda abin ya shafa. Kuma muna sa ran za a gurfanar da su bayan kammala bincike, in ji shi. Sakataren jam'iyyar ya kuma yi watsi da raɗe-raɗin da ke cewa akwai ruɗani game da kwafin sahihin hukuncin kotun ƙoli CTC dangane da rikicin shugabancin jam'iyyar. A cewarsa, Hukuncin kotun ƙoli a bayyane yake, kuma babu wata tantama game da sahihin shugabancin jam'iyyar a halin yanzu. Ya ce hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta tabbatar da halaccin kwamitin gudanarwa na ƙasa NWC na yanzu. CTC ya fito a hukumance daga kotun ƙoli. INEC ta tabbatar da NWC na yanzu. A yau akwai PDP guda ɗaya kacal, inji Anyanwu. Sabon rikicin dai na zuwa ne yayin da jam'iyyar ke ci gaba da fama da rikice-rikicen cikin gida gabanin shirye-shiryen siyasar zaɓen shekarar 2027 a Najeriya. Ƙarshen labaran duniyar kenan.
ATS Hausa, kafar yaɗa labarai ta zamani.